Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuadu Umar. Za mu zo mu have a discussion. Alkawalin da muka yi muku, wato cewa za mu yi tattaunawa tsakanin mu da wani malamin da ya shi Malam Ayuba Haruna, wasu kuma na kiran shi Annabi Ayuba Haruna. Ya declare kuma ya karɓi wannan suna, wai shi ba annabi ne kuma musulmi. Alhali Alkur'ani da ya yi zance an kulle wannan ƙofa annabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawancin musulmai mun yarda kamar shine ƙarshen annabawan, shine ƙarshe. Amma shi aka waye gari daga Najeriya, Niger, sati bai wucewa, wata bai wucewa, baka ji wani sabon ba annabi ya bayyana ba. A ta akwai wani WhatsApp group da yake suna da shi. Cikin wannan WhatsApp group nan, in kai ba annabi bane, baka shiga. Mun discover wa annabawa ke cikin wannan group. To Malam Ayuba Haruna, wanda wasu ke kiran shi Annabi Ayuba, yana nan tare da mu, ya amsa muna tambayoyin da za mishi kai tsaye yanzu nan za mu zo mu sallah. Assalamu alaikum, Malam Ayuba, welcome to Kibla FM.
Salamun alaikum, Mr. Fuad, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, ya kake, ya iyali, ya family?
To, muna nan lafiya, Mr. Fuad, ya aiki?
Mu kuma mun gode ma Allah. To yanzu nan Kibla FM dai, kamar da ka sani, ana zuwa ne direct. Ba da wani ɓacin wani lokaci ba, ba mu bata wani one second ma, za mu je straight mu fara tattaunawa da kai. Malam Ayuba Haruna, wanda wasu ke kiranka Annabi Ayuba Haruna, kuma ka karɓi, ka declare kai ba annabi ne. Ka fito daga Mina, Nigeria. Sa'an nan kuma maganin da muka yi da kai kafin wannan tattaunawa, ka ce an haife ka musulmi ne, sai ka samu wani fahimta daban. To koko ba ka taba ta wannan ɓangare ba, an haife ka musulmi, wani irin musulmi? Irin wanda yake an haife shi yana fahimta kamar annabawa arwa yau ana samun su ne, ko dai a da ka soma musuluncinka ka yadda kamar an kulle ƙofa annabci, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshe annabawa? Wani irin musulunci ka soma da shi da kake tashiwa? Shine tambaya na farko. Na'am.
Mr. Fuad.
Muna jinka.
Mr. Fuad.
Muna jinka.
Yawa, kana ji da kyau ba?
Muna jinka.
Eh, mun tashi ne a yawa, kana ji da kyau, mun tashi ne akan tafiya ta gargajiya. Eh, tafiya ta gargajiya, addini na gargajiya na cakuɗa Alƙur'ani da kuma hadisai a wajen bautawa Allahu.
Bi ma'ana kai da kai Izala ne ko Tijaniya ne, me wani ɓangare cikin musuluncin kake, shi mu gane fahimtanka, ko kai Shiya ne?
kuma Mr. Fuadu, wurin da na ɗan ƙaƙƙetara yana da yawa. A ɗariƙa na tashi.
Ɗariƙa Tijaniya.
Asalin tashi na ɗariƙa na tashi. To na zo na fara shiga makaranta tun a nan Mina ma na fara shiga makaranta na Izala. Ina a nan ma na ɗan yi tafiya gaskiya daidai gwargwado. Daga baya kuma tafiya na Ƙur'ani sai ya zo ya zo mun. To kaga shi wanda ake bautawa, to shi ne yake da hurumin da zai iya faɗan cewa ga abin da yake so kuma ga abin da baya so, sannan kuma bai ba kowa dama wanda zai iya sa baki a yayin da yake tsara wani hukunci ba.
Na'am. To Malam Ayuba, yanzu kaga Izala da kuma Tijaniya, ɓangarorin ga duka sun yadda kaman annabci ya saya lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wurin annabci ya saya. To me ya zo kai ka bar wannan fahimtar, ka zo kake riƙe da wannan fahimtar ka da kake kai yanzu har ya kai ka declare kamar kai kuma ba annabi ne? Me ya zo ka sake wannan fahimtar wannan da Izalan da kace ka yi da Tijaniya kace cikin ka tashi, me ya zo ka sake wannan fahimta ka kama wannan?
Mr. Fuad.
Na'am.
Na ji daɗin wannan tambaya ta ka ƙwarai da gaske. To, abin da nake so in maka bayani yanzu, Mr. Fuad, shine ma'aika masu kawo saƙo na Allahu su ne Allah yake turowa su kawo mutane saƙo. Kuma tun farkon lokacin da Allahu ya tashi mutanen duniya ga baki ɗaya haka suke. Duk lokacin da wani ma'aiki ya zo musu, kansa ne ake tattaruwa a zo a taru a kansa ana ta
Na'am. Gyara sayuwanka.
Da suke taruwa suna ta jayayya a kai. Sannan kuma duk wanda bai yi imani akwai ma'aiki mai kawo saƙo na Allah ba, bai yi imani da wannan ba, to ya tabbatar da cewa akwai ayar tambaya a kansa a ranar gobe kiyama, sai Allah ya tambaye shi cewa ma'aika saƙo manzanni na, alam ya atikum rusulun minkum, ba su zo muku ba 'yan saƙo daga cikinku? Wannan duk wanda bai yarda akwai ma'aiki ba, kuma wanda bai yarda akwai ma'aiki ba, ba zai taɓa gane fasaran Ƙur'ani ba. Saboda fasarori ne ake yi, wasu a fasara su a fili, wasu kuma a bar su a dunkule. Bayan da Allahu yake cewa wa kulle shay'in fassalnahu tafsila, ya ce dukkan komai ya rarrabe, sai a ce wani abun sai an fita waje daga cikin Qur'ani. Kaga kenan in ka ce dukkan komai an rarrabe kuma aka ce akwai wasu a waje, kaga kenan wannan maganar an samu mai ja da ita. To dole ne, Mr. Fuad, sai mutum ya tabbatar ya yadda ya amince akwai ma'aiki na Allah sannan, saboda tambayar da za a cewa alam ya atikum rusulun minkum, in suka zo muku din sai aka ce yataluna alaikum ayati, yau kuma yataluna alaikum ayatu rabbikum wa yanzuruna lakum liqa'a yawmikum haza, ba su zo muku daga cikin ku ba suna karanta muku ayoyi. Kenan mutanen yanzu ba za a musu wannan tambaya ba kenan, ko kuma aka musu suna da damar su ce eh, ba su zo musu ba.
Ni ina son gane abin da yasa ka bar Izala, me ya zo ne, wani instance, wani abu ka zai faru, shi sa na sake wannan fahimtar nan na dawo nan, sannan mu soma
Ina gaya ma cewa fasara ce. Mr. Fuad, ka ji da kyau, ka ji da kyau, babu wata alamar duk wani addini da za a ce maka, duk wata bauta ta Allah da za a ce maka ba a Qur'ani yake ba, to wannan tafiya, ko mun kyanta, ko mun adanta, ko mun irin gyaran da aka yi mata, wannan tafiya ba ta Allah ba ce, Mr. Fuad.
To kai wato lokacin da kake yin tijaniyancin, wani ya zo maka wannan bayani ka gane haka, ko dai cikin bincike kai kanka ka gane haka?
Mr. Fuad, kana ƙoƙari. To shikenan, ba da wato Mr. Fuad, abin da yake tafiya, kana ji, ni dai lokacin da na tashi tun ina yaro ƙarami, gaskiya makarantar allo aka kai ni a jihar Kano ta Najeriya. Dan ina can ma a wani yanki aka ba Jigawa State, sai muka koma cikin wannan cikin Jigawa. To a nan ne makarantar allo. Da na dawo gida, na dan fara zama kwana 2 a gida, sai abokin mahaifinmu ya bani shawara cewa to ya kamata in fara zuwa makarantar littattafai, tunda an riga an samo karatun baki, to sai a zo a haɗa da ilimi. Su can abin da suke ce mai ilimi a lokacin nan, in ka ga an ce wani yayi ilimi, to yayi wannan karatun na littattafai kenan. To lokacin kwa muka je kasuwa aka dan sassayo su. Da aka sassayo su, na zo na fara zuwa, na sa ƙawa'idi, na fara sawa a lokacin nan, ga ƙawa'idi ga ahalari, su na fara zuwa da su, na gama sai na zo na ci gaba. Har da kai waɗansu wuri dai ina sauraron karatun na gaba da ni, sai in ji an jawo hadisi a gabana, hadisi aka fasara, sai a ƙara jan wani hadisi kuma na gaba daban, sai ka ji magana da ya zo iri daban-daban. To na sha yin tambaya akan irin wannan, sai a ce min sabanin malamai rahama ne. To wannan duka bai dame ni ba, gaskiyar magana. Na daɗe na ɗan yi tafiya daidai gwargwado shi ma a ciki. To irin da na zo kuma daga nan tashi, da na koma Kaduna, to a Kaduna dai shine na fara binciken, na sa fasarar Qur'ani, kuma ina ta ganin dai abubuwa dai suna ta zuwa dai iri daban-daban. To ga addini abin da aka faɗa a can daban, gashi abin da aka faɗa a nan daban, kuma an ce wannan littafin Allah ne.
Kuma in bayan shi babu wani littafi da aka sauke wanda za a ce an yi wahayi zuwa ga wani bawa na Allah. To kaji dalilin da ya sa, Mr. Fuad.
Masha Allah, kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. A taƙaice dai wani malumma su yi maka bayani kenan. Shi ka gan bayanin su na ya fi kama da gaskiya, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske, Mr. Fuad. Hasali ma ni ne ma na fara tafiya ma makarantar ma da kaina, Mr. Fuad.
Shi suka fahimtar da ka haka da na'am. To alhamdulillah.
Kwarai ƙwarai da
To yanzu ka zo ka fahimce kaman annabawa har wa yau suna nan, sa'annan kuma sun ci gaba, Ubangiji ya ci gaba yana ta sauko muna da annabawan. Ina son ka doki kusan minti 25 minutes to 30 minutes, kusan 30, ka shimfida muna hujjoji da dalilan da kai saya kai yi baka wannan fahimtan ka, sannan mu suma maka tambayoyi. Ina fata ka gane. Bismillah on Kibla FM.
Mr. Fuad.
Na'am.
To sannu da ƙoƙari. Wato Mr. Fuad, shi kalma ta annabawa, abinda nake so ka ɗauka na farko a Mr. Fuad, abinda ake nufi da kalma na annabawa. So ita wannan kalma ta annabawa ya kamata a ce an yi bayaninta, an fasara ta wato a taƙaice, Mr. Fuad. Kaga abin da yasa nake ce maka ya kamata a ce ana fasara waɗannan kalmomi, saboda in ba a fasara su to dole ne mutum ya yadda Ƙur'ani a dunkule yake, ba a warware yake ba. Yayin da Ƙur'ani yake a warware, to duk wani abu wanda ke cikinsa kuma to yana da bayaninsa, akwai fasararsa, Mr. Fuad. Kaga idan ka duba abin da kalma ta annabi take nufi, wato ita kaɗai ce mutum ya kamata, wannan ita kaɗai ce a ce mutum ya kamata ya fahimce ta. Da zarar mutum bai fahimci wannan kalmar ba, to zai ɗauki kalmar ce a matsayin wani abu kaman gumki gumki, kaman wani abu da ya kamata a ce an bauta masa, kaman wani abu da ya kamata a ce daga Allah sai shi, alhalin kuma duka wannan abin ba haka yake ba. Mr. Fuad, kalma ta annabi ba sunan kowa ba ne. Mr. Fuad, ita kalma ta annabi ba sunan kowa ba ce. Babu wani mutum da aka haife shi a duniya aka sa masa annabi. Kowane annabi da ka sani a duniya, Mr. Fuad, akwai sunansa. Babu wani annabi da bai da suna ga baki ɗaya. To na farko, shi kalmar nan ta annabi nan ba sunan kowa ba ce. A misali zan iya kawowa kaman wa yastanbi'unaka a haquhu qul i wa rabbi innahu lahaq. Wa yastanbi'unaka, ita wannan wa yastanbi'unaka din dole ne a fasara ta idan aka zo irin wannan wurin. Amma irin yadda muka fara magana da kai jiya, idan aka ce ma kana li basharin an yi utiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata, to anan kuma aka zo sai a tsallake nubuwa din, sai a gumka ta a wurin, sai a aje wani suna wanda yake kawai wasu ne Allah ya zaɓa a duniya, alhalin kuma waɗanda Allah ya zaɓa ɗin har gobe akwai su. Matuƙar mutum zai kiyaye dokoki na Allahu, to da shi Allahu yake magana. Sannan akwai ula'ikal lazina atainahumul kitaba wal hukuma wan nubuwata. Kaga duka idan aka zo irin wannan wuraren, Mr. Fuadu, ba a fassara su. Sannan akwai wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub wa ja'alna fi zurriyyatihi nubuwata. Duka irin wannan in aka zo sai a tsallake, sai a ƙi fasara su yadda za a yi ma mutane bayani su gane ga abin da Allahu yake nufi kuma ga abin da Allahu yake faɗa ma bayinsa. Sannan akwai qul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Idan aka zo irin wannan wurin kuma sai ka ji an fasara. Akwai wa rasulan ila bani Isra'ila, akwai wa rasulan ila Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillahi. A ƙarshen dai can da ya ce bi iznillahi, sai ya ce wa ubarri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillahi wa unabbi'ukum bima kuntum ta'kuluna wa ma tadakkiruna. To kaga in ka zo nan, Mr. Fuadu, kuma sai ka ji nan ma an fasara. Akwai wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqqi likullin minkum shar'atan likullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja walau sha Allahu lahadakum walau sha Allahu la yajma'an walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifuna. Idan aka zo irin wannan wurin, Mr. Fuad, duka irin wannan sai ka ji ana ta fassara su ga baki ɗaya. Amma idan ka ɗauki misali kaman wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yakhruju lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna allazi huwa adna bil lazi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaykum al-zallatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyina. Idan aka zo irin wannan wurin, Mr. Fuadu, nabiyyin ɗin nan aka zo nan gurin ba a fasara shi. A gani akwai wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allahi in kuntum mu'minin. Irin wannan gurin idan aka zo, Mr. Fuadu, duka gabaki ɗaya ba a fasarawa. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asallahu nabiyina mubashshirina wa munzirina. Wannan nabiyina ɗin nan kuma idan aka zo wurin duka ba a fasarawa. Idan ka ɗauki irin su amma a ce sun taru yadda sa'aluna suna anin naba'i, a nan gurin kuma sai ka ji an fasara, Mr. Fuadu. Sai ka ji an fasara wannan guri an ce akan labari mai girma. Kuma labari mai girman shine Ƙur'anin dai. Wannan Ƙur'anin da ana ta ne ake tambaya yanzu haka ma maganar da muke yi akan Ƙur'anin ce, Mr. Fuadu. Amma yatasa'aluna anin naba'i, sai Allahu ya ce allazihum fihi yakatalifuna, wato sun taru suna yin tambaya. To yanzu ana in ka ce anin naba'il azim, sai ka ce akan annabta mai girma kenan. Kawai sun amma sun taru anin naba yatasa'aluna suna tambaya anin naba'il azim akan annabta mai girma kenan. A'a, amma sun taru yatasa'aluna suna tambaya anin naba'il azim akan labari mai girma. Sun taru suna tambaya.
Gyara sayuwanka, na'am.
Annabtar Allahu ma yana yin ta. Ita wannan annabtar Allahu ma yana yin ta, yana shi ma yana ba da labari. Fayunabbi'uhum shine yake ba mutane labari. Mai Fuadu, labari, zance, zance, wana bi'uhum ba su labari. Ba su labari. Labari abin da mutum ya zo ya tambaya a kai a faɗa masa an
Na'am.
Ba ya zo masa to shine a taƙaice daidai gwargwado dai.
Maganan ka kenan. To, wai ya sauke. To, za mu shiga cikin abin da kan shi yanzu. Malam Ayuba Haruna, wanda wasu ke kiran shi kuma Annabi Ayuba Haruna, kuma ya declare shi ba annabi ne kuma musulmi ne. Wai biyun duka ne. Wasu suka ce wai wani addini daban kake yi, ba musulunci ba ne. Me za ka gama wannan mutane? Domin wai inda musulunci ne ake Wai manzo Allah ya kulle ƙofa annabci da shi sa naka na wani abu daban kake yi.
Mr. Fuadu.
Ka yarda da wannan maganar mutanen?
To, Mr. Fuadu, waɗanda suke wannan magana, wannan ra'ayinsu ne da tunaninsu ya faɗa musu haka, amma in bayan wannan babu wani abu da za su iya gaya maka kuma a taƙaice, Mr. Fuad.
To shi kenan.
Sannan kuma ba wani abu da za su iya gaya maka in bayan wannan. Abin da suka ga dama ne, ra'ayinsu ne suka faɗa. Sannan kuma in ka duba, ai abubuwan da aka faɗa ma annaba ma, Mr. Fuad, ai ya fi haka. Wannan dole ne, ya riga ya zama dole don mutum.
Na'am. Na'am. To kaga ina
Duk wani bauta mai kanshi kanshin gunki gunki su yi watsi da shi. To shine dama ake kukula ma irin waɗannan maganganu, Mr. Fuad.
To a cikin maganar ka, ka bar wani abu ya shige min duhu tun ba mu suma ba. Kai ce abubuwan da aka Kai ce abubuwan da aka faɗi ma annabawa ma ya fi wannan.
Menene ya shige maka
Bi ma'ana kai ba annabi ba ne kenan. Ka ce kai ba annabi ne, amma yanzu kuma kana ce kaman abubuwan da aka faɗi ma annabawa ma ya fi wannan. Bi ma'ana kai me kake faɗi wangan zunga? Tun ban soma da kai ba, don magana kake yi, don tuntube da kake yi.
Mr. Fuad.
Na'am. Gyara magana ka da sauri. Na'am.
Mr. Kana ji da kyau?
No, ni ke ga duniya ana ji mu kan Kibla FM. Yanzu nan kake magana kace abin da aka yi ma annabawa ma ya fi wannan.
Tsaya, tsaya ka
Ina kawo ka jama'a, zai yi magana, amma ku duba abin da ya faru yanzu nan. Tun ban soma da shi ba kan Kibla FM. Ban soma jijjiga shi ba. Ba mu shiga cikin wutan mun fara wasan wutan ba. Mun shiga cikin ba mu yi wasan wuta. Yana magana da su da sun nan. Yake cewa abin da aka yi ma annabawa ma ya fi wannan. Ko annaba abin da aka yi musu ya fi wannan, ko annabawan. Amma shi guda gudan kuma dazu ya ce shi ba annabi ne. In ka duba sentence ga kawai ya contradict kanshi. Abin da aka yi ma annabawan ya fi wannan. Bi ma'ana kai ba annabi ba ne ke nawo, amma ka ce kai annabi ne. To yanzu kare kanka, muna ji, go ahead. Muna Muna ji.
Kana ji da kyau? Bari in gaya ma gaskiya, Mr. Fuad, kana ji? Wato kamar wani tsalle-tsalle ba wani dabaru za ka yi a nan gurin ba, nan da kake gani. To yanzu misali, zan yi maka misali yanzu. Idan mutum ya zo yana mai karatu, wanda ya zo yana karatu, ayar da zai jawo ya fasara na waɗansu waɗanda suka gabata, kenan ba dama ni kace an faɗa mu, ni kace an faɗa ma. To kaga kenan ina da daman in baka labarin da ni ma alƙur'anin labarin sa ne ya zo mu. Kana ji da kyau? Sai in baka labarin, yawa, sai in baka tsaya masa, sai in baka labarin waɗansu annabawa ma an yi musu abin da ya fi wannan.
A'a.
Kana ji da kyau?
Muka kare.
Yanzu ni ka zo kana tambaya, kaga ba in zan yi magana ba zan hada da kaina ba.
No, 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 no. In dai kai ba annabi ne.
Zan baka labarin Qur'ani, zan baka labarin Qur'anin da ya kawo mana ne.
No, kai kace kai ba annabi ne. Ka sai kan bakanka. Amma da nace maka kamar wasu sun ce kaza kaza kaza. Sai ka ce annabawa ma yi musu abin da ya fi wannan. Bi ma'ana kai ba annabi ba kenan. Ka karya ta kanka.
To kana ji?
Na'am.
Kana ji, Mr. Fuad?
Ina jin ka.
Kana ji, Mr. Fuad? Kana ji da kyau?
Ina jin ka.
Yawa, shi wa ka ɗauka a matsayin annabi? Wa ka tsaya kai a matsayin a naka tunanin, wa ka ɗauka a matsayin annabi?
Ba mu kai sai sa na ce tun ba mu soma wannan abin ba kai tuntube nan. Tuntube na farko kenan mu rubuta mu aji. Yanzu za mu ci gaba. A kalman an kana ji na, Mala Mala Ayuba Haruna, kana ji na?
Gaya maka shi Shi yana ba
Eh, yana samun wani break cikin networking shi, ya kamata ya stabilize. Amma wai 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 wai, Malam Ayuba ya yi tuntube, ya yi tuntube fa jama'a. Kaga kai ka ce kai ba annabi ne, sai kana ana magana sai ka ce annaba mun same shi nan, ka ce annaba ma abin da aka musu ya fi wannan. Bi ma'ana ka karyata kanka kenan da ka ce ka ba annabin nan, ka karyata kanka, domin in kai kuma ba annabi ne, bai kamata ka yi wannan example magana ba. To yanzu kaliman ba annabi da kuma wato Rasul, oh, na'am, kalimar Na'am, Rasul da Nabi.
Kana ji ba? Kana ji ba? Yawa, kana ji na?
Muna jin
Na ce maka irin wannan labarin da kake so ka yi challenging ko ka karyata shi, to annabin naku da ka riƙe kace shine annabin ƙarshe, shi ma ya faɗi irin shi ma ya faɗi irin wannan magana.
Ina kawo Ina kawo ka.
Tsaya mana ka ji, nace ya faɗi irin wannan magana, yana ba da
Ba wani wurin da manzon Allah ba wani wurin da
biyuna yana cewa da annabawa.
Kace annabinmu. To ni annabinmu nan, ni da kai waye san shi? Ba ni zai maka bayani abin da ya faɗi ba. Ko kaza kai da baka kai in ka san shi kai bayani. Tun da kai ka ce ka san shi, ga muna ina annabi mun ne ya fito, ina kuma yayi zaman shi. Tun da kai ka ce ka san shi, yi magana, yi bayani.
Wani annabi?
Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi.
Ina To ba ka san shi ba.
Ni na ce maka na san shi? Na san shi.
In ba ka san shi ba, za ka ga mini abin da shi ya faɗi.
Na ce naku. Naku na ce, ni ba nawa ba ne.
To in dai namu In dai namu ne, me yasa Me yasa zaka ga mini abin da ya faɗi, kai ka ce baka san shi ba?
naku ne wannan. naku ne, ba nawa ba ne.
Ba ni zaka bari faɗi maka ba. Kai ka ce namu ne, kai baka san shi ba. Ashe ka san shi kenan, da gangan kake yi. Tunda za ka ba mu labari abin da ya faɗi. In dai baka san shi ba, ya za ka ce za ka gaya muna abin da ya faɗi? Gyara sayonka. Kai, ya samu matsalar network ba, ban soma da shi ba fa jama'a. Kan Kibla FM ban soma da wanga bawan Allah Malam Ayuba Haruna wanda yake ya dike shi ba annabi ne. Ban soma ba, ku duba yadda ya zafi. Malam ya rikice fa, ya confuse, amma ya gyara sayuwan shi. Kai ka ce annabinmu, annabinmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, she ka ce ba ka san shi ba, amma za ka kana gaya muna abin da ya faɗi. Jama'a, ji magana ga da kyau, bi ma'ana ka san shi ne kake da gangan kenan. In dai baka san shi ba, ya za ka gane abin da ya faɗi, balle ka ce za ka gaya muna abin da ya faɗi? Da she ka bari mu da muka sa abin da ya faɗi, she mu gaya maka. Nan tuntube na biyu kenan, ka nuna kaman ka san shi, ka sa abin da ya faɗi, amma ka ce baka san shi ba. Bismillah.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, kana ji da kyau?
Ina jin ka garau.
Wato
samu ruwan sanyi ka sha. Gyara sayuwanka, kana break. Na'am.
Wallallawa, tsaya, ka tsaya da Allah, Mr. Fuad. Eh, ka tsaya, eh, yawa, ka tsaya. A daidai nake, Mr. Fuad.
Ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko baka san shi ba? Ka san shi ko baka san shi ba?
Wai kana jin abin da nake faɗa ko baka ji?
A ka san shi ko baka san shi ba?
Na ce kana jin magana na ko ba
Ina jin ka, ina jin ka garau. Na maka tambaya, ka san shi ko baka san shi ba?
To Mr. Fuad, ka kwantar da hankalinka. Yau magana sai ka gaji in gaya ma gaskiya. Ayoyi za ka sha, kai ma kawo
ayoyi. Ka baka bani amsa, ni na tambaye
ka daina garaje, ka daina garaje. To kai, to in kai tambaya so ɗaya to ya isa. Kawai sai ka jira ya baka ansa.
Ba ni amsa na. Ka san shi ko baka san shi ba?
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine naku, Annabi Muhammadun ku na yan hadisi.
Ka san shi ko baka san shi ba? Shine tambayar da na maka.
Muhammadu Rasulullahi wanda ya kawo sako na Allah.
Eh, A ba ni amsa, ka san Muhammad Rasulullah ko baka san shi ba?
Kana ji da kyau? Wane daga ciki?
A dazun na kana gaya mini a saman kuri. Dazu dazun na kana gaya mini abin da mai suna Annabi Muhammadu ya faɗi.
Na hadisin ko?
A'a, ka dai kira shi na hadisi ko menene, kana gaya mini abin da ya faɗi. Bi ma'ana ka san shi kenan o. Ka san shi kenan. Ka san shi.
A ina na san shi?
To inda baka san shi ba, ka gaya mini abin da ya faɗi.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am. Malam.
Yawwa, bari maka tambaya ɗaya.
A kai ba ka bani amsa ba, kai ka zo mu maka tambayoyi. Ni ban ce ni ba annabi ba ne.
Akan Muhammadin, me ake nufi da Muhammadu?
Ni ban ce kamar ni na declare annabci ba. Kai ka declare, kai za mu tambayoyi.
Mr. Fuad, kwantar da hankalin
Ya salam.
Me ake nufi?
Na
Me ake nufi da Muhammadu? Ka sani ko baka sani ba?
Kai ka ce kai ba annabi ne.
A'a, kai ka kawo Muhammadu yanzu.
Ina kawo Ina kawo ka. Kai ka ce kai
Ce me ake nufi da Muhammadu? Ka sani ko baka sani ba?
Na baka wato 'yan sanda, amma kai ka ce kai ba annabi ne, ka zo mu maka tambayoyi. To she ka yi haƙuri ka amsa muna tambayoyi. To amma abin da kake yin ga a gaskiya ba shi ba ne. Ka gane? Domin wannan sunan Muhammadin da sunan mutum ne wo.
Yanzu ai ka tsaya mun gwargwaje ayan nan, wannan sunan da ka kawo, Mr. Fuad, dan na maka cewa kai kilan ma Muhammadun ma da ake magana kwata-kwata ba kai kusa-kusa ma da sanin abin da ake ce ma Muhammadu ma.
A ni na san shi. Ni na san shi, ni na san shi.
Mr. Fuad.
Ni na san shi. Shi yasa na gaba kamar sunan mutum ne.
Ina baka san shi ba.
Sunan mutum ne, ba annabi ne. A to me ya Sunan mutum ne.
Sunan Ban gane Hausan sunan. To gaya mana wanda aka
Sunan mutum ne kuma ba annabi ne. Sunan shi Muhammad.
To gaya mana wanda aka sa masa, gaya mana wanda aka sa mai annabi. Suna kawai aka haifi mutum sai aka sa masa annabi.
Annabi title ne.
Kawon mutum guda.
Annabi title ne.
Eh?
Title da ake ba wa'annan.
Annabi menene?
Title ne da ake ba waɗanda Allah ya zaɓe su su zama annabawan. Shi ake kira annabi. Amma shi Muhammad, Musa, Isa da sauransu kake ji na sunayen annabawan nan ne. Ka gane ko? Yana nan kama ce maka shugaban kasa. Amma shugaban kasan nan sunan position ne o. A ce maka shugaban kasan Nigeria. Amma kaga yana da suna. Yanzu sunan shi Ahmed Tinubu. Ka gane? Shugaban kasan kaza. Ka gani? Su shugaban kasan nan title nan kenan, amma yana da suna. Aka kuma annabi title nan kenan, amma annabin nan yana da suna. Wanda muke maganan shi yanzu nan sunan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, Mr. Fuad, duk da yake na ga alama abin naka kamar ba tambaya ba ne, challenge ne, amma zan ci yoyi. Sannan in na ƙara kawo yanzu misali wancan annabin da ka kame su Fuad, ina son in na ba'i da annabi ba labari yake nufi ba yanzu. Kaga wannan gurin ina tsallake an kan Muhammadu zan koma duka wannan Muhammadun da kake kawa zan kawo maka su duka sai ka fassara su.
To kafin
Ko kuma a gaya maka, ko kuma a faɗa maka, ko a faɗa maka ma'anar dan ka ga
danwa mu yi abin da sari. Kana ji na? Mu yi abin da sari. Kaga yanzu cikin Alkur'ani mai girma ba sunan Muhammad kawai ke ciki ba. Akwai Muhammad, akwai Isa, akwai Ibrahim, akwai wato Yusuf. Ga suna annabawa ne dukan sun ga ka yarda sunayen wasu mutane ne kuma annabawa ne, ko dai a kana duban su da wani abu dai daban? Ya kamata mu make sure kaman don suna tafiya tare. Muhammad yana cikin Alkur'ani, Isa na cikin, Musa na ciki, Yusuf na cikin da sauransu. Shi yasa ya kamata mu fahimce Ibrahim dukkansu. Kana da irin fahimta ɗaya da wanga sunayen duka ne, ko dai a na Muhammad nan kawai ne? Shi ya kamata mu gane.
Kana jina da kyau?
Eh, kaji.
Kana jina da kyau?
Kaji ni sarai, kaji ni sarai. Na Kaji ni, kaji ni.
Fuad. Yawa kana yawa Kana ji da kyau ba?
Eh, na kira maka sunayen annabawan nan dukansu.
To, Allahu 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 yana cewa la tahsabanna allazina yafarahuna bima atawu wa yuhibbuna an yuhmadu. Kana ganewa?
Muna jin ka, ka zo ka amsa min tambaya na.
Bima lam Yawa, wa yuhibbuna an yuhmadu, suna son a riƙa yabansu. Mr. Fuad, suna so a riƙa yabansu.
Ke sa Muhammad na
Sannan sai wannan da ka ɗauko na cewa Muhammadon Muhammad
shine Praiseworthy na
Rasulullahi.
Na'am.
Ko Muhammadun Rasulullahi. Kana ji da kyau?
Ina ji.
Da Allahu ya ce Muhammadun Rasulullahi, sannan kuma sai ya ƙara cewa wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Muhammadun Aha, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun nan Rasulullahi ne. Bismillah. Ai easy ne, wanga sauƙi ne. Gashi na ma auja ne a kanka. Ya ci gaba. Ya samu breaking network. Kai, malamin ga shirya da kyau domin yanda yake yin ga ya bari yana son wutan yi sanyi sanyi kenan. Ni kuma ina so abin yi zafi. Kai ka zo ka ce Muhammadun Rasulullah. An ce maka Muhammadu nan Rasulullah ne. Ana kan baka confirmation kenan. Ka san kaman Muhammadu na Rasulullah ne. Amma sai ka ce kaman Muhammadu nan ma'anan shi nan. Na san tun farko da za shi praiseworthy na yana so ya ce kamar wanda yake son yabo. Shi yasa shi yana kamar duk wanda kake son yabo duka, kai kuma ka zama abin da ya fito bayan da aka ce Muhammadun, ka zama Rasulullah na kenan. Amma ya kamata ya gyara networking shi gaskiya. Na'am, ana ji mu ko Malam Ayuba? Bismillah.
Hello, Mr. Fuad, ina jin ka.
Na'am.
Ina jin ka, ina jin ka.
Na ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun nan Rasulullah ne. Muna jin ka.
A'a, to ai Muhammadun nan Rasulullahi ne, ban gane Hausan Muhammadun nan ba. Me nufin Muhammadu?
Suna ne, kamar yadda yake suna na Fuad. Fuadin nan kuma yana nufin heart, zuciya. Ko? Shi yasa in an ce maka, shi yasa ni da nake an sunan, ka mini tambaya, ina baka amsa.
To me
Kai ka mini tambaya. To yanzu ga in suna na Fuad yana nufin zuciya, ni nan zuciya ne? Ani ba zuciya ba ne, amma ma'anar suna na kenan. Shi yasa in an ce Fuad shine wani kaza, ka kara mini wani title, baka ce kama duk wanda sunan shi ma'anar shi zuciya, shi man nan yana, shi ma yana da wannan matsayin nan. Common sense. Go ahead.
Kana ji da kyau?
Muna jin ka.
Abinda za mu yi da kai yanzu, idan ka kawo aya ko na kawo aya, idan na fasara, idan ka ce ba haka ba ne, to za ka faɗi yanda fasaranta yake. Yanzu tunda Muhammadu ka ce fasara bai da fasara, suna ne.
No, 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 za mu
Tsaya mana, ka ce bai da fasara, ka ce bai da fasara.
Za a fassara shi ne da Za a fassara shi da
Ka ce bai da fasara, suna ne. Tunda ka ce bai da fasara, suna ne, to za ka tsaya mu bi su daki daki.
Amma za a fassara ne da lugga da
A kawo maka yan a kawo maka yan uwansu, a kawo maka yan uwansu na Qur'ani gabaki ɗaya.
Za a fassara ne
Yawa, mu ba karatu zuƙu ke yi ba.
Ya kuri. Ba za a fassara su da fahimtanka ba, da abin da yaren ya nuna fassara shine Larabci. Shine Larabci, ba kai fahimtanka ba.
Wani yare?
Larabci ne Qur'ani.
Wani yare?
Qur'ani Larabci ne.
Wannan a faɗarka ne, Mr. Fuad.
A to wani iri ne Qur'ani? Wani yare ne?
Yawa, Qur'ani lisanan Arabiyan ne, shine Qur'ani.
A na ce na ta maka.
Kana ji, Larabawa kuma, Larabawa, kana ji ba? Larabawa lugatul Arab shine Larabawa.
Subhanallah. Subhanallah. Dan
Ne wanda yake filla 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 Idan kuma kana ganin Mr.
karara kaman da shi cikin
Fuad, da Allah ka tsaya, in zaka ci gaba da kawo ayoyi kaka cika ni da surutu, so nake ka kawo ayoyi da Allah ka tsaya mu yi karatu. Ayoyi zaka ci gaba da kawowa kawai.
Kana jin
Yawa, lisanan Arabiyan, ka tsaya ka ji da kyau, Mr. Fuad. In ka san ba za ka iya wannan karatun mu ci gaba da kawo ayoyi ba, da Allah ka turo mana malami mai karatu da shi. Lugatal Arab shine yaren Larabawa.
Wani yare?
Allah bai Bai kira shi yare ba, halshe ya kira shi.
Ina zuwa.
Da kowane halshe za a iya karanta shi warware, kowa ya gane, babu wani halshe da Allah ya ware. Da Allah ku daina lala.
In ka doki Qur'anin ga da ke hannunka, in ka doki ka ba mutumin India wanda bai jin wannan yaren,
Da Allah ma ya halice su.
Ina tambayanka, in ka doki Qur'anin ga to kai
irin shigo da wannan musulunci
Na kai kana Mina, kai Mina kake. Cikin Najeriya akwai mutanen Ibo. Kan ka doki Qur'anin ga da lugan da ke cikin Larabcin, kan ka doka ba mutumin Ibo, in ya buɗe zai karanta? In ba a mishi fasara an komo da shi cikin yaren shi ba, zai karanta?
Mr. Fuad.
Ina tambayan ka magana ko arewa
Su ma Larabawan in ka kai musu Qur'ani sai sun je makaranta an karanta an Kuma kana ganin
Ba gaskiya bane. ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. American ga muna da To nike ga maka, mu muna garin ga da nike American ga, muna da mutanen duniya duka nan.
American wannan fadar ka.
Akwai Larabawa da kake ba su Qur'ani ya karanta.
Fasara ku ce suke yi, Mr. Fuad.
Ah, ya karanta domin harshen yaren shi ne, amma bai fahimta. Ya karanta Larabci ne ya karanta, amma bai fahimta abin da ake nufi, sai musulmai mu mishi bayani. Amma yaren Larabawa ne, ba Hausanci ba ne, ba wato Fulananci ba ne, Larabanci ne. Amma ci gaba, ci gaba.
Mr. Fuad, ba ka da wata aya kwara guda a Ƙur'ani wanda Allahu ya ce Ƙur'ani lugga ne, yare ne na Larabci. Ƙur'ani Allahu ya kira shi ne lisanan Arabiyan, harshe ne wanda yake a warware, wato bayaninsa, bayanin da ke cikinsa wato Arabiyan a warware, a warware yake, ba a dudunkule ba.
To bi ma'ana kai ba kai baka yarda kamar Allah ma ya ce yana aika wato sako da ya harshen da annabawan suke ji ba?
Akwai a jami'an
Ya yarda da wannan?
Eh, Allahu ya faɗa ya ce wa ma
Tun da ka yarda da wannan, tun da ka yarda da wannan, wani mutanen nan da manzan Allah mai sunan Muhammadu aka ba shi sako ya kawo nan, wani yare suke yi? Ba Larabci kenan ba? Tun da ka ce yaren da suke ji shi za a zo da za a zo musu da annabi, annabi kuma yana jin Larabcin, shi ya zo da Larabci, ga shi kuma an ce maka Arabiya, shi ka ce kaman ba shi ba ne. To kai misali, kai wani kabila ne? Kai Hausa ne ko Fulani ne ko dai wani kabila ne? Zai misali da kai.
Mr. Fuad.
Oh, bari mu
Sai ka bari mun gama lisanin ɗin nan. Kaga can muna maganan can muna maganan naba'i. Naba'i labari ne, baka da wata fasara da zaka iya canza ma naba'i a duniya.
Gashi dai
Kuma baka da wanda kuma tsaya ka ji, kuma baka da, tsaya ka ji, zan zo nan, zan zo nan, zan zo nan, kana ji? Ba ka da wani malami da za ka kawo wanda zai ce naba'i ba labari ba ne, babu shi, Mr. Fuad. Wannan mutum ko ya yadda ko kai yadda, saƙo na manzo ya shiga cikin kunnensa ya ji. Wannan saƙo ne na ba'i, labari Allahu yake nufi da shi. Wannan shine asalin kalmar na ba'i. Kuma duk malamin da ya ce ba haka ba ne, mu ci gaba da hawa ayoyi na cikin Alƙur'ani. Abu na biyu, kalma ce ta yabo. Muhammadu kalmar yabo take nufi. A nan ma akwai wani malami da zai iya fitowa mu shiga cikin Ƙur'ani ya gane cewa Muhammadu kalmar yabo take nufi. Wannan lisanan kuma da ka kawo, lisanan Arabiyyan ne, shi yasa Allah yake cewa ma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumihi, sai da halishan mutanensa. Kenan lugga, wato kowane manzo ya zo da halishan mutanensa, shi sa bai amfani da lugatal Arabiyan ba, sai aka yi amfani da lisanan Arabiyan. So ba za ka iya gyara ma, ba za ka iya gyara ma Allahu magana ba za ka iya ba.
Kai
Lugatan Arabiyan daban, lisanan Lugatar Arab daban.
shi ta ne maka tambaya. Kai Bahaushe ne ko ba Bahaushe ba ne?
Eh.
Kai Bahaushe ne, very good.
Eh, sai Allah ya kuma sai Allah ya turo mu annabi na Bahaushe ya zai mun wa'azi na gane.
Ina kawo ka, kai Bahaushe Shi yasa harshen wani yare kake ji?
Ina jin ka.
Wani yare kake ji?
Gashi muna yi da kai, Mr. Fuad, gashi muna magana da kai.
Ya sunan yare?
Sunan yaren?
Eh.
Ya Hausa.
Hausa.
Gashi ka faɗa Hausa.
To shi yasa yau inda Allah zai turo wani ba annabi zamanin ga, ko da yake ba zai turo ba, an gama. In zai turo ne, ya kamata ya turo shi zai zo magana da kai da harshen Hausa. Da Hausa zai zo da kai.
Mr. Fuad.
Ina kawo ka, da Hausa zai zo magana da kai. Kai ka ce kai Hausa kake ji, shi kuma muke yi. Bi ma'ana inda Allah ya zo kawo maka wani annabi ya zo magana da kai cikin Hausa zai turo shi. Amma shi kana so ka ce kamar da Allah ya aike annabi zuwa ga Larabawan na bai yi Larabci ba. Ka ce wani magana.
Mr. Fuad. Kana ji ko?
Kai, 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 kai.
Wato Mr. Fuad Wato Mr. Fuad, Kwaɓa na ji kana yi kawai, bari ka ji in fara warware maka, Mr. Fuad, wato bari ka ji in warware maka. Wato kana ji, Mr. Fuad, ka ga waccan ayar da na fara kawo maka ta cewa Allahu sai ya tambaye kowa a duniya cewa alam ya atikum rusulun minkum yataluna alaikum ayatu rabbikum. Wato wannan tambayar, Mr. Fuad, duk wani mutum da yake duniya ranka ta kaf, duk wanda ya amince cewa babu wani annabi a yanzu, babu manzanni wanda suke samun labari, labari ne fa annabta, aka ɗauki abu aka gunkuma shi, aka mai da shi kamar gunki, kamar abin bauta, abin da ake fasarawa ko kowa ya gane a wuce. Sai an yi maka wannan tambaya, Mr. Fuad.
Yanzu ya
ma alam ya atikum rusulun minkum ta Larabawa ce kawai? Tsaya mana.
Mun zo mu yi maka tambayoyi ne fa. Sai ta kamata ka
ba mu. Bari sai na gama, bari sai na gama. Ya haƙuri, ni ma yanzu na haƙuri, ya haƙuri, ni ma na haƙuri, Mr. Fuad. Tsaya mana.
Sai na saya. Za mu buɗe waya, za mu buɗe waya, na saya, yi magana.
Ni ma na yi haƙuri. Kana ji da kyau?
Muna jin ka.
Na ce alam ya atikum rusulun minkum yataluna alaikum ayatu rabbikum ta Larabawa ce kawai? Mutanen yanzu ba za a musu wannan tambaya ba yanzu?
Ni na ce
ita wannan aya ta Larabawa ce? Yanzu duk mutumin da ya kafirta, wanda ya kafirce faufau, wato ya ƙi Allah, aka yi masa wa'azi, aka yi wa'azi, aka kawo ayoyi, aka kawo ayoyi ga baki ɗaya, sai ya ƙi yadda. Kuma gashi mutumin yanzu ne, wancan annabin da ake cewa ya mutu, wannan suna cikin tilka ummaton, duk da yake karatun al'umma shi ma bai taso ba. To amma idan muka sa lokaci akan yin shi, shi ma za mu yi shi don a gane cewa har yanzu al'ummomi ne ga sunan bila adadin a cikin duniya. Babu wata al'umma da ya ce wai Allahu ya ce wannan al'umma ba za a turo mata manzo, babu ita a duniya gabaki ɗaya.
Kuma ba mu damu mu maka sauran tambayan nan. Yanzu cikin Alkur'ani kuma akwai wani ba annabi da ake kiran shi Annabi Ibrahim. Akwai wani annabi da ake kiran shi Annabi Ibrahim. Ya ma'anan, kana ji na, akwai wani ba annabi cikin Alkur'ani mai suna Ibrahim. Ko Annabi Ibrahim yana cikin Alkur'ani. Ka yadda kama an yi wani mutum shi kuma ba annabi ne, sunan shi Ibrahim? Ka yadda ko ba ka yadda ba?
Annabi Ibrahim. Eh, akwai Annabi Ibrahim mana. Mr. Fuad, akwai Annabi Ibrahim.
Shi kuma ba wai sunan Ibrahim nan ba ma'ana kawai yake kamar da ka ce Muhammadu, ka ce ma sunan nan Muhammadu nan yana kan mutane da yawa ne, ba wani mutum ɗaya ba ne. Ibrahim nan ba haka shi yake ba?
Mr. Fuad.
Tambaya na yi maka.
Kana ji da kyau? Wannan ba tambaya kake yi ba.
Tambaya na yi maka.
Muhammadu na ce maka yabo. A'a, ba tambaya kake.
Kai ka ce kamar Muhammadu shi nan ba wani mutum ɗaya ba ne. Wani ma'ana ne da yake apply ma kowane ba annabi, ba wani individual person ne ba, in ji ka. Shi yasa kana so ka kamar ma'ana ne wanda ke son yabo, shi dukan shi Muhammadu ne kuma yana kan annabawan nan duka. Shi nake kawo ka na ce an yi wani ba annabi kuma sunan shi Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim nan, shi kuma ka yarda wani mutum ne kuma ba annabi ne, ko dai shi kuma na wani ma'ana ne? Sai ka ba mu ansa.
A'a, to shi
Shi me? Oh, gyara networking ka, gyara networking nan.
Shi Muhammadin, wane ne ya gaya maka shi Muhammadu ɗin ba mutum ba ne?
Ah, yanzu ka yarda kamar wani mutum ne kuma sunan shi Muhammadu. Ka dawo kan wannan fahimta yanzu.
A'a, kar ka ce wani mutum. Kar ka ce wani mutum.
Ah, ba mutum, ba mutum ba, mene ne?
Muhammadu mutum ne, amma to ai kai Mr. Fuad, tunda ba tsayawa kake a fasara maka ma'anoninsu ba.
No, no, Ka dawo kan wannan
kuma kai ba fasara kake yi ba. Kawai yanzu kai abin da kake yi kawai, kai ba fasara kake yi ba, ba kuma aya kake kawowa ba. Idan na jawo aya yanzu in na fasara, Mr. Fuad, matuƙar kace ba haka ba ne, to lalle sai ka gyara wannan lalle, lalle sai ka fasara.
fasara. No, ni na zo da Jama'a ke sauraron mu Qibla FM, masu hankali kuma ke sauraron mu. Kai ka nan kanka ka ke faɗuwa kaman Muhammadu nan mai son yabo, Sai ka ce fassara ne, ka imply kaman ba individual ba ne. Shi yasa sai kana son ka dismiss kaman akwai wani individual, wani specific individual da ake shi Muhammadu kuma annabi ne. Ka ce fassarar nan ne shi ne ya kamata yana apply ma mutane. To yanzu sai na zo da kai na ce ka yarda kaman an yi wani ba annabi kuma ana kiran shi Ibrahim, Annabi Ibrahim. Sai ka ce ka yarda. Shi kuma na tambaya, Ibrahim nan shi kuma fassarar shi za a yaki da shi ko dai akwai wani mutum da kiran shi Ibrahim? Sai ka ce akwai wani mutum da kiran shi Ibrahim. Amma ai sunan nan Ibrahim kuma yana da ma'ana. Me yasa baka ce kama shi kuma ma'anan nan za a yaki da shi ba wani individual ba? Yanzu ka dawo kana son ka accept, ka admit kaman Muhammadu nan ya exist kuma ba annabi ne kuma sunan wani mutum ne. In dai ka dawo ka wannan fahimta, sai ka ce ka dawo, sai mu tafiya mu tafi.
Mr. Fuad, kana ji da kyau?
Na Sheikh
Wato, duka waɗannan annabawa da kake ƙoƙarin zanowa ga baki ɗaya, daga cikinsu dukkansu yababbu ne a wajen Allah. Babu wanda Allah bai ba a cikinsu ba.
Amma akwai mutumin da
Kai dai abu guda, kai dai yanzu abu guda ne ya cuce ka. Abin da ya cuce ka shine baka sani ba, kuma kai baka yarda baka sani ba.
To shi yasa
Baka sani ba kuma baka so, kuma baka so a ganar, baka so a ganar da kai. Yanzu in ka ce za mu tafi wannan fasara, wannan gefen da ka ɗauko gefe ne mai tsayi ka ɗauko. Wannan ka shiga layin fasara sunayen annabawa kenan. Abin da muka yi da kai za mu yi karatu mai Fuad. Yanzu ka tsallako gefe na biyar kenan abin da nake rubutawa. Gefe na biyar kenan ka tsallako. Daga magana ɗaya muka aje za mu yi da kai, wannan maganar sai ka yarda cewa annabin nan labari take nufi. Annaba'an nan labari take nufi. In kuma ba labari ba ne, wanda zaka turo yanzu ya zo ya tabbatar mana cewa na ba labari ba ne, sai ka turo mana shi mai Fuad. Kai sai ka kauce ka bar wanda za mu yi karatu da shi kawai.
Amma ka ga na daddaure kafafuwanka ta nan ganga kana son ka komo ne, shi yasa na ce
wane kai, wane
ka yadda kamar Muhammadu nan annabi ne kuma sunan mutum ɗaya ne, ba sunan mutane da yawa ba ne. Muhammadu Rasulullah nan, wannan annabi ɗaya ne, sunan shi kenan. Ibrahim shi kuma sunan shi kenan. Musa shi kuma sunan shi kenan. Isa sunan shi kenan.
A'a, to nan kuma Fuadu, to a nan kuma
Kaga abin da yasa ni ban gane maka ne. Kaga wato Annabi Zakariya da wato Annabi Zakariya yana da ɗa. Yana da ɗa.
Nan gurin ka faɗi ganin daman ka ne,
misa. A ban faɗi ganin dama na ba. Jama'a masu sauraron mun Qibla FM, Annabi Zakariya yana da ɗa, sunan dan shi Yahya. Okay, in ka duba cikin Alkur'ani za ka ga inda Allah ya nuna kamar Zakariya dan shi ne Yahya, Annabi Yahya. Sai ka ce muna wanga sunaye na duka title ne, suna da meaning. Sannan kuma sunan Yahya nan, ina son ka gaya muna ina ya ma'anan shi kuma ina sunan ya fito. Sunan mutum ne ko dai ba sunan mutum ba ne? Dukan ga annabawa ne, individuals ne wo. Shi ya kamata kaka zo ka ce na ma'ana ne za a aiki da shi. Sunan mutanen nan da ma suna na da ma'ana. Suna na da ma'ana, kai sunanka kaza yana da ma'ana. Sunan wance kaza yana da ma'ana. Amma yanzu ga dai da alama dai malam kaman ka zo gaya. Kaman ka zo Qibla FM gaya. Domin ga sunan
Mr. Fuad. Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na Malam Haruna.
Kana ji?
Na.
Kana ji da kyau?
Ina ji.
Yanzu dai idan ka yi
Za mu buɗe line ne domin ni da gaskiya dai baka amsa tambayoyin nan. In ka kama kanan shi ka gudu ka nan. Kaga yanzu dai ɓangare Muhammadu Rasulullah dai.
Ai kai ne baka tsaya, kai ne baka
Na tsaya, na tsaya malam, na tsaya.
Ne baka tsaya, kai ne baka tsaya ba.
Na tsaya malam.
Baka tsaya ba, baka tsaya ba. Sam, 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 baka tsaya ba. A ina gashi ana jawo maka.
Mu yi ma junan mu adalci, bari mu doko wani kiran nan. Gaskiya malam dai da alama dai gaya gaya.
Maka baka ganewa ina ka tsaya, kuma kai baka iya fasarawa ba. Ga baƙaƙe Ana jawowa ba.
Kai da kai fasara kaka zo ka fasara Muhammadu ka ce wai manan shi ne ba sunan wani ba ne. A yi amfani da na ka zo kana muna wai kai ya fasaran nan. Bari mu doko kira wanda za su zo kada su ku bubuga. Ni dai na gama, ga shi nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Ba mu jin su fa.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, kana ji mu ko? Daga naki kira, ya sunanka?
Eh, sunana Sid Bashir daga nan Karbala.
To, Malam Sidi Bashir, kai da wato Malam Ayuba a Haruna wanda ya ce shi ba annabi ne, yana jinka. Ku kada muna ji.
Ina sauraron ku gabaki ɗaya, Malam Mr. Fuad.
To.
Tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma ina yi wa bakonka barka da zuwa.
Barka, yana amsawa, yana shan ruwa ne, yana shan ruwa.
To, idan ya sha ruwa, tambaya ta ta farko da Allah. Ko annaba'u da annabiyu abu ne guda ɗaya ko suna da bambanci?
Yana jin ka, kaji shi ko kaji Sheikh Sani daga Karbala? Malam Ayuba.
Ina ji, Mr. Fuad.
Yana maka tambaya ne.
Ina ji, ina ji.
Eh, yana Ta yi mishi bayani.
Ina ji. Ya ce da annabi da annabiyu ya ce?
Da an cewa ne da annabi, cewa da ɗan sauraron maimaita makacin da baka ji ba.
Ya ce da
Da annaba'u da kuma annabiyu ma'ana guda ɗaya ce ko suna da bambanci?
Duka gabaki ɗaya ma'anarsu ɗaya ce. Annabi labartacce wanda labari ya iske shi. Akwai na ba ɗin da ka faɗa, akwai na bai, akwai nabiyin, akwai nabiyan, akwai nubuwata. Duka akwai su gabaki ɗaya. Annabi wanda labarin Qur'ani ya riske shi, ya samu labari na Allahu, labari ya same shi. Annabi labartacce wanda ya samu labari na Allahu. Shine annabi wanda labarin Allahu ya riske shi.
Malam Ayuba, bari in fara tambaye ka da Hausa kafin da Larabci da ba gane Larabcin ba. Kuma masu sauraro sai su yi mana alƙalanci. Da Allah, tsakanin
Sai dai wayar taka fa bana ji sosai kuma. Yawa, yana jin ka yanzu.
Kan da in ce tsakanin lafazin tuwo da kuma lafazin mai cin tuwo, abu ne guda ɗaya ko akwai bambanci? Tsakanin lafazan nan guda biyu, tuwo da kuma mai cin tuwo, akwai bambanci ko babu?
Da tuwo da mai cin tuwo.
Eh, da kuma mai cin, akwai bambanci ko abu ne guda ɗaya?
Akwai bambanci.
Masha Allah. To haka bambancin yake tsakanin annaba'u da kuma annabiyu, amma fa a Larabci, bari in faɗa maka abin da Larabawa suka ce.
To kana ji da kyau?
Shine alkhabaru. A'a, bari ɗan ban minti ɗaya za ka yi magana ai. Ai program ɗinka ne. Ɗan saurara.
Kana ji da kyau? Yawa, kana ji ba?
Annaba'u shine alkhabaru. Annabiyu Larabawa suka ce shine almukhbiru. Akwai bambanci tsakanin alkhabaru da kuma almukhbiru. Daidai yake da bambancin tuwo da kuma mai cin tuwo. Wannan alkhabaru sunan abin ne, sunan aikin, labari shine alkhabaru. Almukhbiru wanda yake ba da labarin. Kamar bambancin tuwo da mai cin tuwo, kamar da bakin ka ce akwai bambanci. Da haka akwai bambanci tsakanin annaba'u labari, annabiyu shine almukhbiru mai ba da labarin. Suna da bambanci, da haka ba abu ɗaya ba ne ba. Kamar yadda kake ta faɗa cewa abu ne guda ɗaya. Abubuwa ne Guda biyu mabambanta.
To kana ji da kyau? Kana ji?
Na'am.
Kana ji na? Yawwa. To ai idan ka duba, yawwa, idan ka duba babban malami, ai duka dai har yanzu baka fita daga cikin wannan fasara ba. Kamar yadda ka ce cin tuwo da mai cin tuwo, kamar yadda ka fasara ko? Ka ce kuma labari da mai ba da labari. Ga labari, ga mai ba da labari. Dama abin da muke so mu gane a wurin wannan na ba ɗin, Abin da muke so mu gane wannan, a dai gane cewa labari ne a wajen. To labarin menene kuma? Mai ba da labarin menene?
Yanzu ka yadda akwai bambanci tsakanin annabiyu da annaba'u, shine matakin farko. Ka yadda yanzu akwai bambancin?
A'a.
Ko babu?
A'a, to ai dama tun da ka ji na jero su, na ce maka na ba'a, na ce na ba'i, na ce nabiyin, na ce annabiyu, ka gani, na ce nabiyan, na ce nubuwata. Kai ka san abin da nake nufi dai, labari dai ya fito. A'a, na ce labari ne a gurin, labari. Labarin nan dole na san sai ya fito. Matukar zaka fasara, duk fasarar da zaka yi a nan gurin, in dai zaka fasara ne, to labarin mu da labarin, kana ji, ai labarin shi aka gumka muku. Kana ji malam, sai aka ji ne da Allah. Ai tun da ka da labarin nan malam, ka riga ka gama fasara. Dama labarin nan shi aka gumka muku da ba a fasara muku. To wannan na bai din labari ne. To labarin nan tun da ka da shi yanzu, to shikenan yanzu.
Yanzu
da nake so an gaya masa fa'ada kenan cewa labari yake nufi wajen nan. Labari ne, eh, fasarawa ne ba a muku, ba a fasara muku ne, so ake a dunkule muku Qur'ani, a ce a dunkule yake da littafi ake fasara shi. To labari,
labari da mai bada labari akwai bambanci, sai mu tafi gaba.
Eh, amma
akwai bambanci karara.
Shikenan.
Na ce na ba'a da na ce labari, sai na ce, kana ji, kana ji, da na ce na ba'a, na ce labari, sai na ce annabiyu.
Mun wuce wannan.
Yawwa, yawwa.
Yana nan ne kamar Malam Said, wato yana nan ne kamar rago da mai da rago, ko?
Yawwa, akwai bambanci. Ka ce rago da mai sai da rago, akwai bambanci dole.
Gaskiya ne, na gane. Bismillah.
Ko da suna da alaka.
Gaskiya ne. Bismillah.
Malam Ayuba, ka fassara annabiyu a matsayin mai ba da labari ko mai samun labari. Da Allah, daga wajen wa yake samun labari?
To kana ji da kyau? Kana yanzu kai karan kanka yanzu, kai inda kake ɗin nan, kai ma labari ne kake samu yanzu. Yanzu haka kai ɗin nan yanzu nan labari kake samu. Saboda ai an ce amma yatasa'aluna anin naba'il azim, zaka iya faɗa muku su waye
A yau to ai kaga baka
wajen ai ku din ne, ba kowa ba ne, ku ne kun taru kuna tambaya akan me? Akan naba'il azim, alqur'ani, labarin qur'ani.
Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne, Malam Ayuba.
Amma to ina jin ka.
Me na roƙe ka da girman Allah da kai imani da shi. Ka faɗa min balarabe ɗaya ko wani littafi ɗaya na Larabawa inda ka samu ma'anar amma shine haɗuwa, ijtima'i. Duk duniya ka gaya min inda amma ta zo da ma'anar haɗuwa, ijtima'i, kamar yadda ka fassara. Faɗa mana.
Faɗa.
Kana da kyau? Yawa, kana ji na da kyau?
Ina jin ka.
Kana ji na da
Eh.
kyau? Yawa, wato ba mu son mu ɓata mu kanmu lokaci akan abin da ba shi muke nema ba. Yanzu idan muka
Ya ka fassara Alkur'ani ba daidai ba.
Tsaya da Allah ku jira ne, bana son yanzu ka ɗauko, tsaya mana, na ba'i muke magana, ka bari in muka gama na ba'i sai mu dawo. Amma a'a, a'a malam, wannan labarin da baka so, wannan labarin da baka so ya fito, wannan labarin da baka so ya fito, eh, to ka bari in, eh, a'a, bari in an gama wannan na ba'i din, sai ka tabbatar labari ne a gurin, sannan sai mu dawo su ma wannan ɓangaren su suna nan, sai mu dawo, sai mu shiga layi, sai mu shiga layin su. To menene?
Annaba'i labari ne, annaba'i labari ne, ba mai kokonto, ba balaraban da ba zai fassara maka annabi da ba matsayin labari ba, babu. Kai ina ka samu ma'anar amma cewa haɗuwa ne?
Tsaya mana, annabai din labarin menene?
Annaba'il azim, abin da malamai suka fassara annaba'il azim shine labarin tashin alkiyama. Shi ake kira da annaba'il azim, labari mai girma, wato labarin tashin alkiyama. Shi suke ta sa'aluna.
To sai To sai ka hiddo mama aya a gurin. Eh, hiddo mama aya a gurin.
Wace ayar? Ga aya ƙwaro-ƙwaro. Ai sai an ce sai ka fassara amma, domin daga amma ne kai barna.
To jawo bakin sai ka fasara.
Amma ya tasa'alu, amma ya tasa'alu akan me? Istifhami ne anan.
Jawo bakin sai ka fasara shi mu ji.
Amma akan me suke tambaya?
Ba fasara.
Anin naba'il azim, dangane da wannan al'amarin mai girma. Duk malamai suka ce annaba'il azim yana nufin me? Yana nufin labarin tashin alkiyama. Kalla sai alamun summa kalla sai alamun.
Shine
Allah ya ce da sannan za su sani kuma sannan su ƙara sani. Na fassara maka yadda malaman suka fassara.
Baka karasa karatun ba ai.
Kai
Ka tsallake, ka tsallake, kana ji?
Ina ka Ina ka a'a, dakata.
Ba ayar ai Ba ayar a gurin. Wannan abin da ka jawo babu ayar, aya ce yanzu bakin zaka jawo, ba ruwa. Wa'annan malamai naku ba su nake bautawa ba. Allahu nake bautawa shi kadai.
Wace aya wace aya kake so in gaya maka?
Ku ne masu hada bauta, ku ne masu hada bauta Allahu da bautar wani. Nace a nan gurin haɗa mamu su wane ne suka taru suna yin tambaya, sai ka ce ai tambaya ce suke yi akan tashin alkiyama. Nace ina bakin yake, jawo mana bakin a gurin.
Ka yadda akwai Alkur'ani yana da tafsiri, yana da fassara ko ba shi da fassara? Yana da ma'ana da ake fassarawa. Ka yadda da wannan ko baka yadda wannan ba?
Malam, in kana da baki iya abin da ke cikin Qur'ani kaɗai muke amfani da shi mu. In ka san ba bakin a gurin nan kawai, to ka cire wannan ka cire wannan tashin alkiyama da ka sa.
Da Allah da Allah da Allah Dakata, ina zuwa. Manzon Allah ne yake karanta wannan ayar. Allah yana faɗa mana wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, dan me? Litubayyana lahum, dan ya musu bayani. Ina bayanin da manzon Allah ya akan annabai azim? Yayi bayani ko bai yi bayani ba?
Ai ga manzon Allah nan kana magana da shi, shine yake maka bayanin Qur'ani yanzu.
Eh, shine ce to manzon Allah ya fassara annabai azim, ga ya mun.
Ah, nace maka yanzu manzon Allah ne kake tare da shi, ai shine yake baka labari yanzu. Eh, ane naba'il azim din Babu wani naba'il azim, babu wani naba'i, ba ka da wani naba'il azim, labari mai girma wanda zaka iya kawo wa kuma a nan duniya mutane suke aikata shi.
Yana ina?
Ba ka da wani labari da za ka kawo in dai aya za ka jawo, malam, baka da shi. Sai ya ce allazi hum fihi yakatalifuna, ya ce waɗanda yake su a cikinsa ne suke sassaɓawa.
Ka fita daga surar, ka fita daga surar da Allah. A amma fa muke, ka kuma mu daffifina. Haba malam, ya zaka cakuɗa surori guda biyu?
Gaskiya ka fita.
A'a.
A amma fa muke.
Malam, ka fita. Malam, ka fita, duba da kyau.
A'a.
Ko ka manta ne?
A Tsaya ka ji.
Ka fita daga surar. A amma muke fa, me ya kawo mu daffifina kuma a ciki?
Me kake cewa?
Ka fita daga surar da muke magana, ai ka shiga wata aya, wata surar daban.
Kamar ya Hausa na fita daga surai?
Me ka karanta yanzu?
Ya salam.
Allazi hum fihi mukhtalifun.
Amma Amma ita sa'al eh.
Eh, anin naba'il azim, me a fasara mana?
A'a.
Kibla FM.
Malam, waƙa fasara. Eh. Ya
Yana da matsalar network, Mr. Fuad.
Na dibiya ban san. Ta ni dai gaskiya bayan ce network ne ko menene. Allah dai shi ya sani, amma mun je yi ƙoƙari mu shigo da shi kuma. Wai ka karanta o, ka fassara. A'a. Yanzu mun ga alama wan kashe wayan shi.
Wato matsalar da ya samu shine fassarar gatari da suke wa Alkur'anin. Sannan da dagewa akan sauka daga ƙa'idojin Larabci. Kana sauka daga wannan ƙa'idojin Larabcin, shikenan. Za ka fassara Alkur'ani ne kurin da san ranka.
To gashi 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 mun samo shi. Na'am. Na'am.
Eh, salam Mr. Fuad. Yawa, ina jin ka.
Malam Ayuba, da Allah fassara mana amma.
Eh, na ji kaman kana cewa na fita daga na ji kaman kana cewa na fita daga aya.
Bar wannan magana. Bar wannan magana.
Na fita daga sura. Na ce allazi hum fihi mukhtalifuna, kace na fita daga sura.
Gwari-gwari yadda za su gane da Allah.
A'a, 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 kana ji?
Mu bar wannan magana, mu koma
Eh, ai kai baka yi gwari gwarin ba. Na a'a, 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 sai ka ce ban fita daga ayan nan ba. Sai ka ce ban fita daga Sai ka ce ban sai ka ce sai ka ce ban sai ka ce ban fita daga Yawa, yawa, allazi hum fihi
Fassara amma da Allah. Fassara mana amma. Fita ba.
Ka ce ya fita aya ne ko ya fita sura?
mukhtalifuna ban fita ba.
Ya fita aya ne ko sura, me ka
Naji kaman ya ce na fita a surai.
Na
Ce na ce maka baka fita ba, mu koma farko.
Ni ma na support.
Yawwa.
Na muna jin ka.
Eh, ina jin ka.
Amma ya tasa'alu, amma fassara mana amma.
Amma.
Mr. Fuad.
Wai ka fassara.
Mr. Fuad.
Ah, ni ba dai aka tambaya ba yi.
Mr. Fuad, kana ji ba? Kana ji ba?
Na'am.
In gaya ma gaskiya magana, Mr. Fuad. Eh, wannan mutumin ba karatu zai ba, surutu ya zo yi kawai.
Ba karatu.
Abin da yasa na ce maka ba karatu ya kawo shi ba. Ai abin da muke tsincewa a kowace aya na ba'i muke tsincewa. Idan aka gane na ba'i nan aka gane dukkan labarin
To ai na bai ita kadai ba za ka ɗauko tsaki karma a tsakiyar aya ba ka ce za a fahimce ta, baka ɗauko daga farko ka haɗa da tsakiya da ƙarshe ba. Ba za a fahimta ba.
Wai ka fassara amma ya tasa'alun.
Ai ba gwaranci muke ba. Farkon surar me amma take nufi? Sai mu tafi ta sa'aluna, sai mu tafi anin naba'il azimi, kalma kalma, sai mutane su gane.
Ita amman nan amma ya tasa'alun.
Fassarar da kake daidai ce ko
Yanzu
ka fassara.
Yanzu sali amma ya tasa'alun ɗin nan da ya ce sun taru suna yin tambaya game da menene?
Dakata.
Allah ne ya ce anin
Dakata, dakata, dakata. Ya haƙuri, ya haƙuri, amma sun taru. Ina maka ƙalubale. Duniya tana ji, Mr. Fuad kana ji. Idan ya kawo inda amma a larabci take da ma'anar sun taru, wallahi zan koma addininsa yanzu nan.
Wow, za su samu kari kenan.
Mr.
Ka samu karuwa.
Fuad.
Duk larabcin duniya ka kawo inda suka ce
Mr. Fuad.
Duba he.
amma ma'anarta shine sun taru.
Mr. Fuad.
Malam Ayuba, yi aiki.
Ni kuma na koma aƙidar
Mr. Fuad.
Malam Ayuba, kace kana neman mutane su zo akida, wato irin fahimtanka. Wani kai ya zo, yi mishi. Yi mishi yanzu ka kama shi ka ce shi.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, kana ji da kyau ba?
Ina jin ka.
Wato amma in ka kula, idan ka duba fasarar da na yi a yanzu nan, in za ka yi kariya ma za ka ji ta. Amma da na ce ai ba mutum ɗaya ba ne a wurin, da na ce sun taru, na ce suna tambaya sun
Na'am, suna tambaya.
Ɗin wato mutane ne a gurin, ba mutum ɗaya ba ne. Kana ji? Amma ɗin nan ba mutum ɗaya ba ne a gurin, shi yasa aka sa ya ta sa aluna.
Eh, tambaya.
Sun taru game da menene?
Amma ana tambaya Ana tambaya wani ne mutum ɗaya.
Game da menene? Amma game da menene ya ta sa aluna? Ashe masu tambayan ba mutum ɗaya ba ne a wajen. Game da menene? Amma su ba ai ba mutum ɗaya ba ne, taruwa suka yi ai. Ba magana ce ta mutum ɗaya ba.
Okay.
Eh.
Mr. Malam Ayuba.
Suna yin tambaya Game da labarin.
Ya tasa'aluna. Ya tasa'aluna shine suna tambaya. Ya tasa'aluna shine fi'ili mudari idin muzakkar jam'ul muzakkar da yake nuna cewa suna tambaya.
Suna tambaya. Suna tambayan junansu, na'am.
Ya tasa'aluna.
Malam, tsaya nan ba.
Iya amma na tambaye ka.
Malam, dakata.
Suna tambayan junansu. Na'am.
Ba mutum ɗaya ba ne, shi ya kawo nunin cewa ba mutum ɗaya ba ne.
Iya amma.
To a kan me, game da menene suke yin tambaya, amma ba mutum ɗaya ba ne a wurin? Wannan ita ma wannan fasara dole ka sanya ta a nan gurin, ba da za ka yi, dan ba mutum ɗaya ba ne a gurin.
Suna
Yawa, nan gurin ba mutum ɗaya ba ne.
Ba.
Amma game da
Suna tambayan junansu.
Amma daga fassara da sun taru, wannan kuskure ne. In ka yarda da wannan, mu yi gaba in fassara maka daidai. In kuma kana da inda ka samu fassara amma da ma'anar sun taru, ka kawo man shi ne tambaya ta kawai.
Ah, ba batun wani sun taru, suna tambayan juna, suna tambaya ne, ba batu sun taru. Ba yi zance wani taruwa wurin ba.
Kana dai gane, kana dai yawa, kana dai gane, kana dai gane abinda
Ah, Malam Said Malam Said dai wurin ya yi gaskiya, domin ba yi batun wani sun taru ba, ba batu wani taruwa wurin ba.
Babu wani sun taru.
Eh, babu, ana batun suna tambaya ne.
Mr. Fuad.
Amma
Suna tambaya ne.
Mr. Fuad.
Ce harfa ne istifhamiya.
Eh.
Mr.
Kalmomi ne na tambaya.
Fuad.
Amma Malam Ayuba, gaskiya magana, ba batun sun taru wurin nau.
Amma akan me?
Su ana batun suna tambaya ne, shine karara.
Mr. Fuad. Kana ji da kyau?
Sai kai kuma ya kamata ka yarda da wannan.
Kana ji da kyau?
Na'am. Yadda kawai mu tafi. Wanda karara ne, kaka bari mutane su ce kamar kai son rai ko son zuciya
Kana ji da kyau, Mr. Fuad? Kana ji, Mr. Fuad? Kana ji? Wato tsaya ka ji, Fuad, tsaya ka ji.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Idan ka ce amma, wato game da menene ya tasa aluna suke yin tambaya, idan baka sa sun taru din ba, amma dai kai a cikin zuciyarka da kai karan kanka ai ka san cewa ba mutum ɗaya ba ne ko?
Ba su
Kai karan kanka ka san cewa ba mutum ɗaya bane.
Eh, kai karan baka Babu wanda ya ce an taru.
Wace aya ce ta kawo wannan? Kawo ayar.
Ba wani
Kanka dai ka san cewa ba mutum ɗaya bane. To shi wancan maganan da ya kawo cewa game da alkiyama ne, yanzu aya ce muke, kana ji yanzu aya, to kana ji Mr. Fuad, yau to tunda ba mutum ɗaya bane, alhamdulillah, magana ya kare yanzu.
Amma ba batun taruwa wurin nan, kai maka yadda wurin nan ba wani taro bane, kai maka yadda ba batun wani taro bane. Ka kuma Mala Ayuba, ka kuma ka ta yin adalci, ka ce yadda kaman plural ne suna tambaya, she kai kuma ya ce ya yadda bai ja da wannan. Me yasa kai baka son ka yi adalci, kai kuma ka yadda kaman ba yi amfani da kalman taro wurin?
A'a, wancan ayan, wancan kalman da na kawo. A'a, na ce maka mun riga mun wuce wannan, yanzu mun riga mun wuce wannan.
Ba wuce wace da ka ce ka yadda.
Na ce idan
ka yadda kaman ba batun taro nan, kai kake da wannan fahimta ba yi kalman taro ba.
Na ce eh, a tsaya mana.
Yanzu ka ce eh ba.
Mr. Fahad, to kana ji da kyau, yadda guda nawa ne kake so? Na ce ko dai baka sa wannan kalman ba, ka san ba mutum ɗaya bane, shikenan mu wuce wurin. Na ce to yanzu mu dawo nan mu ci gaba da karatun mu inda muka tsaya da shi.
Eh, amma ba Babu.
Nabail Azim.
Bismillah.
Babu. Nabail Azim.
Ina jin ka.
Mu koma kan Nabail Azim.
Ina sauraron ka.
Kan Nabail Azim.
Eh, kai nake sauraro yanzu.
Nabail Azim mu a wurin mu musulmai shine Alqur'an, alqiyama ita ce kai muka fahimci wannan. Mu a imanin mu mun yadda cewa waɗanda manzon Allah ya karanta wa wannan ayoyin Alkur'anin ya yi musu bayani, wani lokacin su suke yin tambaya. Sun tambaye shi Naba'il Azim ɗin nan kuma ya gaya musu. Mu mun yarda da wannan, amma yanzu kai muna so mu ji menene Annaba'il Azim.
To kana ji, Mr. Fuad, ya yi tambaya cewa menene Annaba'il Azim? To shi Annaba'il Azim din gashi nan Allah ya yi maganansa a gaba, ya ce allazi hum fihi yakatalifun. Menene Allahu allazi hum fihi mukhtalifun? Eh, allazi hum fihi mukhtalifun. Eh, na gyara. Eh, na gyara.
Ya gyara, ya gyara, ya gyara.
Eh, to kana ji da kyau ba? Eh, Mr. Fuad, sannan kuma Allahu yana cewa kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makatalafu fihi, fi makatalafu fihi. Wato abinda mutane suke sassaɓawa a cikinsa, abinda mutane suke sassaɓawa a cikinsa shine Allahu yake cewa sun taru suna yin tambaya a kai. Wato kuma babu wani taro, babu wata aya wacce zaka iya kawa wanda zaka iya cewa wai game da alkiyama ne ake sassaɓawa kuma a cikin addini sannan ake taruwa ana yin tambaya. A'a, ana naba'il azim. Naba'il azim shine babu wani naba'il azim wanda Allahu ya ajiye mutanen duniya kaf sama da Alqur'ani. Saboda haka yanzu abin da muke so mu gane naba'i, mun gane, mun gane.
Wani saɓani ne aka samu akan
Mun gane naba'i allazi hum
Sabani allazi
muku mutane da yawa suna karanta Qur'ani, ko addinin shi daban-daban, kowa gashi nan, ashe har ma sai an gaya maka cewa ma gashi nan ana cewa suna tambaya.
A zamanin sahabban ne aka yi wannan? A zamanin manzon Allah aka sassaba har suke tambaye shi?
Wani
A zamanin manzon Allah dama an samu wannan sabanin?
Kake magana kai ma yanzu nan zuwa kai tambaya akan saɓani da kake da shi na Qur'ani, abin da ya kawo ka kenan yanzu, kai ma saɓani ne ya kawo.
Dan kaza da ɗan kaza.
Abin da ya kawo shi kenan.
A
Kar ma ka bata ma kanka lokaci.
Mala Ayuba.
Sabani ne ya kawo, kuma saɓani na Qur'ani.
Mala Ayuba, Wannan ayar manzon Allah aka saukarwa, kuma sahabbai ya karantawa, kuma su suke tambaye shi, suna tambaye shi saɓani.
Yawa, shi ya kawo babban malami.
Dama zamanin manzon Allah akwai wannan sabanin da kake magana akan Alqur'ani?
Kai. Malam, malam, ana ta magana kana dawowa baya, ana ta magana malam kana dawowa baya. Ai saɓani tun a lokacin da babu wani, babu, to kai sai ka ce sahabai.
Ba manzon Allah, shi manzon Allah baya zuwa wa'azi, baya tare da kowa, babu wanda yake zuwa ya wa'azi, babu wasu masu addini masu saɓani na ra'ayi na addinai. Ya in ana magana sai ka ɗauko babu wani annabi da bai keto waɗannan mutane masu saɓani ba. Malam, babu shi. Da Allah ka tsaya mai fasara aya. Wannan tambayoyi naka da kake yi, malam, ba su za su kai mu ga gane abin da wannan aya take nufi ba.
Malam Ayuba, saɓanin da suke ba akan Alkur'ani ba ne ba. Ya kamata ka san wannan.
Yanzu na kawo maka wannan aya, na kawo maka wannan aya yanzu a taƙaice cewa mutane taruwa, mutane ne suke zuwa, mutane ne suke zuwa.
Ba ma zancen littafin da aka saukar mishi ba. Saɓanin su
To wannan ma kawo ayar. Eh, to wannan ma kawo ayar.
Saɓaninsa shine ma ba su ma yarda cewa shi annabi ne ko ba annabi ba.
To ai kai ma yanzu kai ma to ai kana ji ai kai ma yanzu abin da ya kawo ka kenan.
Saboda shi sa ba su imani, shi sa ba su imani da shi ba.
Kana ji mai babban malami, babban malami.
Mu tafi gaba ta gaba. Mu tafi gaba ta gaba.
Babban malami, kana ji da kana ji da kyau?
Al-mukhbiru wanda shine annabi da tambaya ta gaba za mu tafi.
Kai ma kai ma a yanzu din kai ma a kai ma kai ma kai ma a yanzu din, kai ma a yanzu din, wato rashin amincewa da wannan annabta shi yasa har yanzu baka san annabi ba.
Wannan na baka da masu sauraro dan kan mu cinye lokaci.
Eh, kai dai kana dai ganin kamar ka san annabi ko kuma kamar ka
Eh, annabin da kai imani da shi ba, ban imani da shi ba. Ni annabin da ya zo cikin Qur'ani shine annabin mu, amma wanda kake faɗa da ba shi muke zance ba. Mu tafi tambaya ta gaba.
To kana ji To kana ji da kyau?
Malam Ayuba.
To za a maka tambaya ku akan wannan kalmar ta annabi, za a maka tambaya akan ta. Kaga Allah ya atikum rusulun minkum, Allah ya atikum rusulun minkum, eh, za a maka tambaya akan ta. In kana da daman da zaka iya cewa lalle manzanni ba su zo maka, kuma minkum aka ce alam ya atikum rusulun minkum, idan suka zo me suke yi? Yataluna alaikum ayatu rabbikum wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha.
Wannan magana suwa ake tambaya da Allah?
Manzanni
Ita wannan ayar akan suwa ta sauka, suwa take tambaya?
Duk wanda ba su yi imani da Allah ba sai a musu wannan tambayar duka, kar ka ware kowa.
A ina za a yi, a ina za a yi musu?
Tsaya ka ji, tsaya ka Malam, malam, tsaya ka ji, tsaya ka ji mana, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
A duniya ko a lahira?
Kana ji da Allah
Gyara sayuwanka.
Ke cewa wa min haisu karadata ko kuma wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shadarahu li alla yakuna lin nasi alaikum hujjatun, ya Allah ya kuna lin nasi alaikum da to ne suwa
Na'am.
Ne da kake cewa Qur'ani za mu yake shiga duniya gaba ki ɗaya ba da duk wani to wani ɗauke shi Da kake yanzu Qur'ani ya Qur'ani kai yake, shi yasa ke cewa yau kana ji ba Mr.
Ba ma jin ka da kyau.
Fuad?
Yanzu muna ji, yanzu muna ji.
Mr. Fuad.
Na'am.
Yawa to, yawa to, saboda haka Mr. Fuad, duk wanda Qur'ani ya riska a daidai lokacin da ya samu Qur'ani, to maganan nan ta Qur'ani kuma da shi yake, sai ya
Na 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 na
ya ɗora duk abin da ya gani a Qur'ani a ciki, sai ya ɗauka, sai ya amfani da shi. To wannan shine amfanin aikin rasul. Abin da ake ce ma rasul, ɗan saƙo. Ɗan saƙo kuwa wanda baka gani ba, baka cewa ɗan saƙon ka ne, baka cewa ɗan saƙon da baka gani ba ka tsaya ka ce ɗan saƙon ka ne. Allahu cewa ya kama Na fikum sulan minkum.
Malam Ayuba. Da ka da ka ɗan yi haƙuri, ni tambayoyi suka rage min saboda in ba wasu dama su yi magana.
A'a, to ai kana ji, ai tunda baka gane manzanci na Allahu ba, ya kamata a rore maka malam. Allahu cewa wa min haisu karadata
Ai kai baka san manzo ba. Ai kai baka san manzon ba ne. Abin da ka faɗa yanzu wannan ba shine manzo ba.
Ma kuntum. Eh, yanzu wata aya ce zan kawo, sai ka shirya kanka a ciki. Dan ka tabbatar cewa aya tana da kana nan a ciki dumu dumu, ko kana so ko baka so.
Now.
To yana da matsalar network gaskiya. Eh, na gani wato Sheikh Sa'id, ya kamata a samu lokacin da za ka shigo ba mu shiga cikin wasu maganganun da Muka ji a bakin shi, ina ce ya yi kyau haka nan, domin ana ji na ko?
Ya samu matsalar network.
Eh, ya samu matsala, ban sani ba wani irin matsala ne I don't know, domin gaskiya wurin ya yi zafi. Ka gani, wuri ya yi zafi ƙwarai, kuma na ba shi shawarar nemi ruwan sanyi aji da ke so kankara. Ta gashi shi kuma ya ce yana da generator wanda ke ba shi wuta ko da an kashe wutan. Ka gan kila shi kuma ya fail.
Wallahi abubuwan da yake faɗa, Mr. Fuad, kurin muna yi ne saboda al'umma, amma mutane ko yaron da bai je makaranta ba, in ya islamiyya zai gane cewa abin da yake faɗa akwai kurakurai da yawan gaske a ciki, akwai son zuciya a ciki da yawan gaske, da yawan gaske.
Cikin kaka inda Farkon magana da muke yin da shi Sheikh Sahid, akwai inda na yi mishi wani tambaya, na ce ga abin da wasu mutane suke fada she game da shi da iririn shi.
wanda baka iya hana mutum.
She shi ya ce kaman ko annabawa ma an musu maganan da ya fi wannan yi. To nan kaga ya san kamar shi ba annabi ba ne kenan. Ka gane?
Eh, automatic ya nuna, na ji sanda ka kama shi wannan ya cire kan shi. Da ya san shi annabi ne, sai dama mu annabawa haka ake mana.
Ka gani? Amma she daga nan ya ce su annabawa su bi ma na kai ba ka cikin su, amma she manta kamar ya ce shi ma ba annabi ne. Ka gan she ma kanshi tarko.
Eh.
Duniya kowa ji.
Ai shi sa nake so in ji in tambaye shi, in annabi shine mai samun labari, daga wurin wa yake samun labarin? Kurin da ka samu labari daga wurin kowa ka zama annabi, ko daga wurin Ubangiji? In daga wurin Ubangiji ne, ta wace hanya?
Gaskiya.
Mu annabawan da muka yi imani da su, kowa ya san ta hanyar da suke samun labarin su daga wurin Ubangiji. Allah yana turo musu mala'iku ne ko ta wasu hanyoyi daga cikin hanyoyin da shari'a ta yadda Allah ya yi magana da bawansa a matsayin shi na annabi.
Eh, ya kashe
To su ta wace hanya suke samun wannan labarin?
Ya kashe waya ne kwata-kwata, wayan ya ina nan kashe yanzu. Ka gani.
To sai mu mishi kyakkyawan zato, kila ko cajin shi ne ya kare.
Ta shi ya ce mini gidan yana da generator fa, abin da ko da an kashe wuta ma yana kunnawa.
Ya ce yana da sola. Ya ce yana da sola, bai da matsalar wuta kaga.
Aha, sai ta ba za mu mishi uzuri kan wannan abin ba, don shi da kanshi ya faɗi. Gashi kuma yanzu kuma Ka gani, sai ta yanzu za mu ce kaman inda bai fari batun solar system nan ba ne, sai mu mishi uzuri, amma ce yana da shi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne kuma wannan.
Eh.
Ba shi da, bai kamata ya samu matsalar caji ba.
Bai kamata ba, ka gani, shi yasa ba wani uzuri. A Sheikh sa'in za mu samu lokaci ka zo mu shiga cikin irin wannan maganan ga da kyau, mu fahimci.
Ba matsala, insha Allah, duk sanda kuka zama ready ina nan, malam.
Mun gode maka, mun gode maka.
Allah ya samu dace.
Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Sa'id, in ji wata Sister Fatima, wai Sheikh Sa'id ya zo ya kore malamin, ya bari malamin ya gudu. So ita kuma abin da ta faɗi kenan. Kowa na da nashi ra'ayi game da abin. Ni dai gaskiya ban cewa ya gudu, amma abin yana da fishy, domin shi da kanshi ya ce wai ko da an kashe wuta ne. Ni na ce kamar na san Najeriya ana kashe wuta da sauransu. Shi ya ce yana da abin ya sa wannan solar panels nan gidan shi, wanda yake ko an kashe wuta ma shi bai samu wannan matsala. To yanzu kuma menene haka? Menene haka? Gani, Kibla FM kenan. Wurin na yi zafi kan mutum kana neman da za ka yi. To ya kamata dai duk lokacin da mutum za ka zo ka yi magana a Kibla FM, kar ka zo gaya, kar ka shigo gaya, kar ka kira gaya, ka shirya kanka da kyau, ka prepare kana da wasu hujjoji masu ƙarfi. Domin aka fita A, an te da ka B, aka fita C, B, an je C, D, za a je kenan. Kowane ina an shiga da kai. Ita in ba ka shirya da kyau ba, za ka zo sai ka zo ka confuse. Shine gaskiyar maganan nan. In Allah da mun dawo mu zo mu ci gaba da tattaunawa. Oh, gashi nan da mun so mu sallama ma dai da alama gashi nan mun samu wannan bawan Allah ga. Salamu alaikum.
Ha, salam, Mr. Fuad, na ji ku shiru.
Ah, mun kikira ina wayanka waya kashe, na ce solar system ko ya fail ne. Na yi mamaki.
Domin
A waya na bai mutu ba.
To gashi nan dai da muka ga alama ka liko kuma mun doko ka. To saura muna kusan minti 10 mu gama wannan shirin mu ga. Don girma Allah, ina tammanka matsayinka wanda ka ce kai ba annabi.
A'a, wancan malamin Musufa, turo mu wancan malamin.
Eh to, in dai yana sauraron mu, Sheikh Sa'id, wuka dawo bai gama da kai ba.
Eh, wancan
Yanzu
wancan da ya kira mu ba, turo mun shi.
Kafin ya dai shigo, mu dai in muka ga alama mun doko shi. Kai ka ce kai ba annabin Allah ne. To tambayan da nake so yi maka ne shine, shin kana mala'ika ya taba zuwa maka ya baka wani sako kamar yanda mala'ika ya zo ma sauran annabawa, da yake Alkur'ani ya tabbatar akwai mala'iku, kuma wannan mala'ikun kuma suna sakowa da sako? Ka taba samu irin wannan saƙon ko baka samu ba? Na'am.
Mr. Fuad, kana ji na da kyau?
Na'am, muna jin ka.
Yawa, kana ji na da kyau?
Tambaya na yi maka, yi haƙuri.
Yawa, wani yawa, wani yawa, eh?
Na Karancin lokaci, ka ba mu ansa.
Kana ji da kyau ko?
Na'am.
Yawa, kana ji, wannan wani karatu ne kuma ka ɗauko mai zaman kansa, karatu ne mai tsayi. Babu wani mutum a duniya wanda wata
Wanda babu wani mutum a duniya da wanda me gyara sayonka don Allah.
Wurin sa wanda aka taɓa, wanda Allah ya taɓa aiko wani wajensa ya zo ya same shi ba shi sako, wannan mutum babu shi.
Ta mala'ika a fahimtanka Allah bai aiko da mala'iku ko? Na'am.
To in kan Fu'adu ya bai taba aikuwa ba, har kafirai ma tambaya suke, me yasa ba a haɗo shi tare da mala'iku ba? Kafirai ma har wannan tambaya suke masa, Mr. Fu'adu. Sannan shi ma annabin da ya zo karkacewa ya daɗi ya ji a cikin mutane waɗannan da ya zo nan a cikin su, abin da suke cewa kenan, wannan Qur'ani ya canza shi ya kawo musu wani abin karatu ba wannan ba, ko kuma ya canza shi Alƙur'anin sannan ya kawo musu. Shine har yake ce musu shi bai kasancewa a gare shi ya riƙa yin wani abu, dole sai shi dai akan wahayi ne kadai yake tafiya wanda Allahu mai rono ya yi masa wahayi. To saboda haka Mr. Fa'adu, wannan karatu da ka ɗauko da ka cicciɓo na mala'iku da kuma ɓangaren wahayi, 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 wahayi daban, wannan karatu ne mai zaman kansa wanda yake shi ma ya kamata a ce mun samu lokaci mun tattauna. Ba a taɓa samun wani mutum wanda Allahu ya aiko wani wajensa don ya yi niyan bashi wani abu, sannan sai ya yi amfani da wata mala'ika ko wani halitta ko wani abu ya zo wurin wani annabi. Wannan Mr. Fa'adu, wannan labari soki burbuɗu ne. To wancan malami ko ya shigo, Mr. Fa'adu, ko bai shigo ba,
zan sheta yanzu ba bari mu wani magana game da wani su annabawa, Annabi Idris alayhi salam da Annabi wato Isa. Wannan Annabi Isa nan, a fahimtanka ya mutu ne ba duniya ko dai ya kai?
Mr. Fuad, kace ya mutu ya bar duniya?
Eh, ya mutu ne ko dai a Ubangiji ya doke shi ne?
To kai Mr. Fuad, wannan fa yanzu nan wannan tattaunawa tamu da kai kuma ta zama kamar jagwalgwalo kenan fa. Domin abubuwa ne ake ta tattaunawa ba a fahimci ba a fahimci abu ko ɗaya ba.
zaka ga wani baka
Ka tsaya a fahimci yadda aikin annabi yake. Dukkan wannan karatukan da kake ɗaukowa
ka batu annabci muka zo mu ba aikin annabawa ba, annabci ne gaba dai.
Waɗannan, a'a, a'a, waɗannan annabawa da kake ganin, Mr. Fa'adu, waɗannan annabawa da kake ganin su gabaki ɗayan su kaf, idan kana so mu bi su daki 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 daki, babu wani annabi da ba za ka ji dalilin Da kuma zuwansa da kuma yadda al'amari ya riske shi ba tun farkon yadda Allahu ya fara wahayi. Idan muka fara ɗauko idan muka fara ɗauko
Baka so yi magana kenan. Zan je in jijjiga ka kuma kana so in bari ka kuma kana so zan jijjiga ka ba nan yan jijjiga ka mana.
Mr. Fa'adu, da Allah ka bari in karasa karatu na, dan ba ma son dan wannan ya zama kamar ana lalata wata hanya ne. Wancan karatun da muka ɗauko, mutane da dama, wannan abin ana yi ne ba wai dan a yi shi kamar karatu na izgili, a karanta wani guri ana cikin ya tsallake a kuma wani guri. Wannan ba shi ya kama irin wannan abin ba. Muna son in ko da ku ɗin da kuke magana ba ku gane ba, waɗansu can su gane cewa lallai Allahu sai ya musu tambaya cewa annabawa sun riske su. Idan mutane suka tabbatar cewa lallai manzanni masu kawo musu saƙo da yarensu da halshensu, ya halshe asalin halshen da suke magana da shi kowane gefe, wato wannan halshen shine Allahu yake turo musu. Kuma wannan tambaya ya ce sai ya yi ma kowa da kowa ita, ba wanda ba zai ma wannan tambayar ba. Shi yasa yake cewa, shi yasa nake cewa shi wancan malamin ya tsaya in kawo wata aya ya ji zai iya cire kansa a ciki. Allahu yake cewa wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu la la yakunu lin-nasi alaykum hujjatun illa allazina zalamu minhum fala takashawhum wa kashawni wal utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. To aya ta gaba take cewa kama arsalna fikum. Kaga wannan kama arsalna fikum ɗin nan rasulan minkum. To in ka ɗauko waccan aya ta saman ta take cewa wato wa min haisu kardata Duk inda wa min haisu kardata, in dai kana cikin nan, ko kuma wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shadarahu, in dai kana cikin nan, to Allahu yake cewa kama arsalna fikum, kaman yanda na aiko, in ji Allahu, a cikin ku rasulan, 'yan saƙo masu kawo saƙo, kuma ya ce minkum, daga cikinku, ya talu alaikum ayatuna, suna ta karantawa a gare ku ayoyi na, in ji Allahu, wa yuzakkikum, suna tsarkake ku, wa yu'allimukum alkitaba, suna sanar da ku littafi, wal hikimata, da hukunci, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, suna sanar da ku abin da ba ku sani ba.
Me kira, hold on. Bari mu doko wannan fana call ga. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Fuad, Faisal ke magana daga Canada.
Daga Canada, welcome Malam Faisal to Kibla FM.
Haji Fuad, Allah saka da ake alheri.
Amin.
Wallahi na ji daɗi ƙwarai, shi malamin da yake ya saukan na, Allah saka mai.
Amin.
Wallahi in ka ji zatuttukan da malamin nan ke tambayan shi, na gwada malamin nan karatu yake yi.
Malami wanda ya kira daga Iraqin kenan kake ma godiya.
Shi almajirin Shi wannan ya saukan Na'am?
Kana ma wanda ya kira daga Iraqin godiya kenan.
100%.
Na'am.
Shi karatu sansa ya zo ya muna. Baka ji tambayin da yake mai duka tabargaza zalla yake da mutane. Wallahi ba wani maganan da ya faɗi da wannan yake almajiri zai samu wani amfani a cikin zatuttukansa. Ni tambayan da zan mai ne kawai. Ya ce shi ba annabe ne. Wani littafi ya zo muna da shi, sa'an nan da wani addini ya zo? Tambaya na duka kenan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To kaji Sheikh Faisal ya kira daga Canada. Ya yi maka tambaya, bismillah, yi bayani.
Mr. Fuad, wannan bawan Allah da ya yi tambaya, ka ce littafin da na zo da shi Alƙur'ani ne wannan da ya gani. Kuma wannan Alƙur'ani yana nan a hannun yana nan a hannun manzanni da yawa.
Wannan ba kai ka kawo ba. Ba kai ka kawo ba. Ba kai ka kawo ba.
Waye ya kawo shi, Mr.
A ba kai ka kawo ba.
Fuad?
Kai ba kai ka kawo ba.
Tambaya tambaya ne maka ai, tambaya ne maka, waye ya kawo shi?
Domin A ni zai maka tambaya.
Yanzu wa kake tambaya?
Ni zai maka tambaya.
Wa kake tambaya yanzu?
Kai ka tashi ka da littafin nan da ko da aka haife ka nan ka zo da shi ne. Wannan Alkuran da ke hannunka.
Eh, shi ma wancan da kuke cewa shi ma ya tashi ya same shi ne, ko baka san haka ba?
Mun yarda domin annabawan da suka zo da shi na su ke na, amma kai me kai ka kawo? Kai me ka kawo?
Shi ne nace ba.
Ka tashi ka ga littafin sai ka ce kai ka kawo.
Shi ne nace ba, kana ji da kyau.
Shine nake ce maka annabin naku ma haka ya tashi ya same shi.
A'a, kai dai mu ni ba Na san fahimta kai yanzu ga kai aka yi ma tambaya.
Ka ji da kyau. Na kuma na kuma Kar ka tsaya, kar ka tsaya kai wani Yawa.
Ban yadda Eh, ka faɗi. Namu ma kai aka yi ma tambaya, kai aka yi ma tambaya. Kai aka yi ma tambaya.
Wani wala wala.
Wannan Qur'anin ga da ke hannunka.
Da Allah in ka san
Duba, duba, ka gani, duba, ka sa mutane na dariya fa, an kasa dariya. Kai ka tashi ka ga littafi sai ka ce wai ka kawo. Ina ka kawo wani littafi Alkur'ani? Me magana kake munan nan?
To To baka ji an ce Mr.
Eh?
Fuad.
Na'am.
Kana ji da kyau?
Ina jin ka.
Kana ji da kyau?
Eh. Eh.
Annabin naka ma shi ma haka ya tashi ya same shi. Ka san da haka ko baka san da haka ba?
Kai da kai tashi ka kai Kai, ban yadda ka fita kan topic nan.
Eh, nace to wancan.
Ko ji kai ya haife ka daga Minna, Nigeria. Sai ka tashi ka ga Alkur'ani. Da aka tambaye ka kawai ni littafi ka kawo, sai ka ce Alkur'ani ga. Kuma abin ka yarda ka ba ka tashi ka tar da shi ne. Kai ka kawo wani me ka kawo? Wani maka kake munan ka? Don Allah ka bar mu magana da wani wato jan ido kadan nan. Abin da kake yin gaba shi ba ne. Kai ya network ya drop kuma. Ya drop. Amma malam ga. Ya salam. Kai ka tashi ka gan littafin nan, aka tambaya kai wani littafi ka kawo. Wani littafi ka kawo, sai ka ce Alkur'ani. Kai, shi yasa kafin kai ka zo nan ba Alkur'ani nan ko dai na wurin nan. In dai yana wurin nan, kai me ka kawo? Ba ka komai ba kenan. Amma ka ce kai ba annabi ne. Ko aya ɗaya ba ka kawo ba. Haba. Eh? Annabawan da muke maganan ga su, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salam, annabi kaza, dukkansu sun kawo wani abu. Sun kawo abin da Allah ya ba su, yana cikin Kur'anin ga. Annabi Isa alayhi salam, in ka buɗe Kur'ani za ka ji maganan da shi mai faɗi Allah ya bashi. Amma kai an tambaye ka kai na naka, baka da ku ɗaya, amma ka ce kai ba annabi ne. Ku ɗaya ka zo ka karɓi littafin da yake saƙon da aka ba annabawan nan da aka tattara, sai ka zo ka doki ka karanta, ka ce kai kuma ba annabi ne. Ni na so da ka kawo ko da aya ƙwaya ɗaya da aka baka. Kai, yanzu dai solar panels kenan ya kamata malam ka yi ƙoƙari ka gyara su. Ka gyara su domin shi ka ce suke, ka ce suna baka wutan, amma duk wanda networking ke yake. Ya kamata da ka prepare ko da wanga. Annabi Isa, Annabi Musa da kuma Annabi Muhammad, dukkansu sun zo da saƙon da Allah ya ba su. Kai ko ɗaya ne, ka ce kai kuma annabi ne, ka fito arewa Najeriya Minna. Ko da cikin Hausa ne, kalima ɗaya da Allah ya baka, aya ɗaya ko da cikin Hausa ma ne baka da shi. Amma ka ce kai ba annabi, ko da Hausa ma ne, at least dai mutane sun ce ma ka faɗi wani abu. Ko da Hausa ne, sai ka cire ka ce yarenka ma, amma kai yarenka baka samu wani ba, Larabci baka samu wani ba, Fulananci baka samu wani ba, amma ka ce kai kuma ba annabi ne. Wani bi ma na kai yanzu ga za ce kai annabi ne da ka zo ka ci tuwo ne kawai, ka sha miya, ka yi magana ne. Inda ka na annabci wurin nan. Da annabi ba aikin shi ne ka zo ka ci tuwo, ka sha miya, ka sha wani lemun sikiri sikiri mai daɗi ba. Sai ka tashi ka declare, ba shi ba ne. Ba wannan ba ne aikin annabawa, ya fi ƙarfin wannan abin nan. Amma ka zo kawai hakan ga baka da ayan da Allah ya baka, baka da wani sako. Naka ne dai ka ce da bakinka kai annabi ne, ka ci tuwo, ka sha miya, ka sha lemu mai daɗi, sai ka ce kai ba annabi ne. Impossible.
Impossible. Yasa gaskiya Malam Ayuba Haruna, sunan kan na ma da kanshi nake son tambaya, ya haka ka samu wannan sunan? Suna na ba guda biyu. Eh, she ka hahada, sai da ka hahadan kuma she ka ba kanka. Ban sani ba ko dai ka shirya sunan nan ne domin mu ce kaman abin kama ko wani kaza ciki yo. Amma sunan da mun san masu sunan. Sunan da mun san masu sunan nan. To mu aje wannan shiri nan, ya so ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawanmu, domin gaskiya malamin ina ce ya ta yake nau, ya ta yake na. Qibla FM website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shiryenmu. A bar jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Nan ƙofa na buɗe, amma mutum kaka zo gaya, kai ka shigo gaya, kai ka kira gaya, ba zuwa gaya. Gonan Fuadu Umar in ka zo gaya kaya shi ya sauke ka. Until the next one, and I hope duka ku have good day. Na ce muku salam.